Shin yaya ta kaya a shari'ar masu yaɗa hotunan batsa da damfarar mutane a intanet da sunan Khadija Sani Danja? Momee Gombe ta magantu kan bidiyon wata yarinya da ke cewa ita 'yar cikin jaruma ce. Masana'antar Kannywood ta girgiza da rasuwar Kafi Gwamna na shirin Kwana 90 mai dogon zango.
Wata sabuwa.
Kotun Majistare mai lamba 47 da ke jihar Kano ta sake gurfanar da matasan nan biyu da ake zargi da ɓata sunan jaruma Khadijatul Iman Sani Danja ta hanyar yaɗa batsa da kuma damfarar jama'a a shafukan sada zumunta. Sai dai matasan sun musanta laifin da ake tuhumar shi na haɗin kai da ƙirƙirar labarin ƙarya da cin zarafi da ɓata suna. Alƙalin kotun, mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan, ta ƙi bayar da belin waɗanda ake zargin, sannan ta ɗage shari'ar zuwa ranar 26 ga watan Oktoba na shekara ta 2022. A makon jiya ne mahaifiyar Khadija, Mansura Isa, ta bayyana lamarin, inda ta ce wasu matasa na amfani da sunan 'yarta ta hanyar da bata dace ba, inda ta bayyana cewa za ta ɗauki matakin shari'a.
Wata sabuwa.
Fitacciyar jaruman nan Momee Gombe ta ƙaryata wani bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa 'yarta ce ta cikinta. Jarumar ta bayyana cewa duk da cewa ta taɓa yin aure, amma har suka rabu da mijin nata ba ta haihu ba. A cewarta, maganar gaskiya ban san wannan yarinya ba, ban kuma san daga inda ta fito ba. Duk masu bibiyar shafi na, hatta hirar da na da kafar watsa labarai ta BBC, na bayyana cewa na taɓa yin aure. Kuma duk wanda ya fito daga sunna ba zai ɓoye ya yi aure ba. Amma fa batun da ake cewa na haifi 'ya, wannan babu shi. A makon jiya ne bidiyon wani matashi ya karaɗe kafofin sadarwa inda yake zantawa da wata yarinya, yana tambayar ta sunanta da kuma wacece mahaifiyarta, inda ta ce Momee Gombe ce. Bidiyon ya tayar da ƙura tun a makon, inda daga cikin waɗanda suka mai masa da martani akwai darakta Aminu S. Bono, wanda ya ce idan ma 'yar jarumar ce, to menene tunda ta taɓa yin aure? Sai dai tun a lokacin ake jiran martanin jarumar, musamman ganin yarinyar ta yi kama sosai da ita.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, a ranar Talata ce Allah ya yi wa fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Umar Malumfashi rasuwa. Marigayin, wanda aka fi sani da Bankaura ko Yakubu Kafi Gwamna, na cikin shirin Kwana 90 mai dogon zango, ya rasu ne bayan ya sha fama da rashin lafiya. Ya rasu ne a wani asibiti da ke unguwar Hausawa bayan masallacin Murtala da ke Kano bayan sallar magariba. Tijjani Faraga, ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood da ya ziyarci mamacin a lokacin yana jinya, ya tabbatar da Aminiya faruwar lamarin.
Jita-jitar rasuwar wannan, wai haka ne?
Wallahi ya rasu, ɗazu ya rasu wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Allah. A san jinyar ya kwanta a asibiti ya yi kala uku ina gani. I'm telling you. Yanzu dai da yake cutar ba ta tashi ba ne, Allah ya mishi rasuwa ɗazu.
A wani asibiti ya rasu?
Wallahi wani asibiti ne can wajen ina ne, wajen ta hanyar Shagari Kwatas ne dai.
Ya ji ake bayan masallacin Murtala ko?
Yawwa eh, ta wannan area ne. Kana wuce masallacin Murtala wata kwana haka da zaka shiga. Bismillah.
Eh, na ga kwanaki ka je musu gaisuwa, ka je duba shi a Kano ne.
Wallahi. Sosai kuwa, a nan asibitin ba?
Aminiya ta samu labarin cewa ya samu sunan Bankaura ne tun lokacin da yake karatu a makarantar sakandaren gwamnati da ke Malumfashi, inda tun a lokacin suke gudanar da wasannin barkwanci. Ya kasance jigo a wasannin da ake gudanarwa a makarantar, waɗanda ɗalibai ne ke gudanarwa ƙarƙashin jagorancin malamai. Haka kuma marigayin tsohon ma'aikacin hukumar kwastam ne kafin rasuwarsa, sai dai wata sabuwa bata samu gamsasshen bayani ba kan ko ya yi ritaya kafin rasuwarsa ko a'a. Marigayin ya daɗe ana damawa da shi a harkokin fina-finai tun daga wasan kwaikwayo da ake nunawa a talabijin har zuwa masana'antar Kannywood. Yana ɗaya daga cikin jaruman wasan kwaikwayo da suka yi zamani da marigayi Kasimu Yero, Usman Pategi wato Samanja da Garba Ilu da sauransu. Tijjani Faraga, ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood da ya ziyarci mamacin a lokacin yana jinya, shi ne dai ya tabbatar wa Aminiya hakan. Da yake bayyana yadda ya kaɗu da rasuwar mamacin, fitaccen marubuci Nazir Adam Salihi ya rubuta cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A shekarar 1998 na fara aiki da shi a wani fim da na shirya na kuma rubuta mai suna Naira da Kwabo. Tun daga wannan rana muke ta ayyukan alheri, kama daga wasannin ƙungiyoyin wasan kwaikwayo zuwa ga fina-finai masu gajeren zango har zuwa fim ɗinmu mai dogon zango na Arewa 24 wato Kwana 90. Ban taɓa ganin inda aka yi hayaniya da shi ba ko ya ɗaga murya. Mutumin kirki ne na kowa. Allah ya ji ƙan Yahaya Malumfashi." Ita ma Saratu Giɗaɗo da aka fi sani da Daso ta ce, "Allahu Akbar. Allah ya ji ƙan abokin sana'ar mu Alhaji Umar Malumfashi Bankaura. Allah ya sada shi da rahama ya albarkaci iyalan da ya bari." Shi ma Ali Nuhu cewa yayi, "Allah ya ji ƙanka Baba Alhaji Umar Bankaura. Allah ya ji ƙanka, Allah ya maka rahama, amin." Darakta Falalu A. Ɗorayi cewa yayi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya maka rahama Baba Umar." Umar Yahaya Malumfashi na daga cikin iyaye jarumai da suke ba da muhimmiyar gudunmawa a masana'antar Kannywood. Tun daga wasan daɓe zuwa talabijin har zuwa Kannywood. Sannan babban ma'aikaci ne a hukumar kwastam. Allah ya masa gafara, ya ba wa iyaye da iyalai da 'yan uwa haƙurin rashinsa. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Amin.
Kuma bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.